Saboda duk wani ɗan iskan ɗan ta'adda in ya zo ya gansu, zai shiga hankalinsa. Kuma wannan kira ne muke zuwa ga hukuma. Hukuma, Allah ya baki mulki da iko. Muna roƙon Allah ya kare ki, ya ƙara miki ƙarfi. Muna kira zuwa gare ki, ba ma wai waɗanda za a ba bindiga su je su tada mutane ko su kashe mutane ba, waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan aikin, idan kun san su, dan Allah, in a gari suke kuka gansu, dan Allah ku kama su, a kira dukkan wani radiyo ko télé a yi bayani a kansu. Wane ɗan wane wanda ke gari kaza, wuri kaza, da hannun shi ake ta'addanci, sai a halbe shi da bindiga gaban jama'a, sai a zo fita Niamey ko a zo route Filingué ko a zo hanya wanda ke zuwa daga Torodi ko daga Say ko daga Kollo ko hanya wanda ke zuwa daga Tillabéri ko hanya wanda ke zuwa daga Dosso, a zo a tsire su dukansu, a ce wannan wane ne ɗan wane, a yi plaque, a ce ɗan ta'adda ne, a kashe shi, a tsire shi, ɗan kusun uwa, ga wani shege a nan gaba ya tafi ya kashe mutane. Haka ya kamata a yi kawai. Ko uban wane ne aka kama da hannu cikin ta'addanci, kawai a kashe shi, a tsire shi kawai, saboda jama'a su zauna lafiya. Wallahi, mu mun zauna a garuruka wanda akwai tashin hankali, mun ga irin abin da ke faruwa, mun ga yadda mutane suke rayuwa. Kai da kake zaune Niamey baka san me yake faruwa ba, amma ka je ka yi sati guda a garuruka da ake sace mutane, ka ga yadda mutane suke rayuwa, za ka tausaya musu. Ina za su tafi? Shekaranka 50, 60 a gari, nan ka taso, nan kake kasuwa, nan ka saba. Ina za ka tafi? Kana ji kana gani za a dira a kashe maƙwabcinka, kuma ka yi haƙuri. Ina za ka tafi? Wallahi gara gaba ɗayanmu mu tashi mu bar gidajenmu, mu tafi mu yaƙe su gaba ɗaya, ko mu dawo da ranmu ko kuma a kashe mu, saboda kowa ya zauna lafiya. Amma wasu sun kwana da tashin hankali, wani ya kwana yana barci, kuma ku ce a zauna lafiya? Wallahi babu zaman lafiya. Allah ya sa mu gane. 'Yan uwa masu girma, ku yi haƙuri, huɗuba ta yi ni tsawo, kama take.
Wanda mun ga abin da ya faru a shekaran jiya, irin abin da aka kai na hari a cikin wannan ƙasar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tsare mana wannan ƙasar. Duk wanda ke nufin mu da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar masa da kayansa. Shawara muke bai gwamnati, ababai ne guda uku. Abu na fari, wallahi al'azim, muddin ana son irin haka ta daina faruwa, ko Allah ya shiga cikin al'amarinsa, domin wannan ba dabarar kowa bace, ganin daman Allah ne. Allah ya ba mu kariya. Kuma wallahi al'azim, akwai abin da yasa Allah yake daga mu da kafa a ƙasar nan. Wallahi al'azim, akwai abin da yasa Allah yake daga mu da kafa a wannan ƙasar. Babban al'amari wanda ya jayo Allah subhanahu wa ta'ala yake tausaya wa 'yan ƙasar nan, yake kare mu da irin wannan ta'addanci, wallahi al'azim, runguman addini da muka yi, mun rungume Allah subhanahu wa ta'ala da gaske, mun riƙe addinin Allah da gaske, ba ma munafici cikin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babbar kariya ce wa mutanen ƙasar Nijar da ma Nijar baki ɗaya. Alhamdulillah, sun gano cewa ba abin da yake tsare ƙasar nan wallahi sai addu'a. Haka ya ku 'yan ƙasa, ku ci gaba da ƙasar ku addu'a, ku dinga roƙa wa Allah ƙasar ku, roƙa Allah subhanahu wa ta'ala akan Allah ya ƙara mata kwanciyar hankali. Ina mamaki, ina takaici da mutum da ke fatan a kawo hari a ƙasar nan. Wannan daƙiƙanci ne, jahilci ne. In aka kawo hari a Nijar, ka koma ina? Wace ƙasa gare ka tafi wannan ƙasar taka ta Nijar? Wallahi ba ma da inda ya fi muna wannan ƙasar in ba kabari ba sai gidan aljanna. Jama'a, mu ji da kyau, wannan ƙasar tamu ba ma da abin da ya fi mana ta wallahi a duniya. Haka ya zan wajibi, ba dole sai an nema ba, sai an yi magiya gare mu. Wajibi ne dole gare mu a azumin kanmu, a buɗe bakin mu, a ƙiyamun lailin mu, a sallolin mu, a ɗora goshin mu da ƙasa, mu dinga wa Allah subhanahu wa ta'ala magiya, muna roƙon Allah ya kare mu na wannan ƙasar. Jama'a, kun ga irin abin da yake faruwa. Haka a ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Ke kuma gwamnati, ke zamanto adila, mai tausaya wa talakawa, mai ƙoƙarin jin ɗan ƙasa su ji daɗi. Da wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon gwamnati ko da ko kafira ce ta zamanto adila. Allah yana ba da agaji wa gwamnati ko da kafira ce, In ta zamanto adala, to ku zamanto adalai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗora ku akan maƙiya. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗora ku akan maƙiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana abin da ba ma iya kawo na mu. Abu na gaba shi ne ya zamanto an dage wajen gyara abin da ya kamata a gyara. Duk mutum da aka san cewa manufarsa ba Allah wata cikin tafiyar, manufarsa wacan aljihunsa ne, a yi gaggawan dakatar da shi, a kawo a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai kawo ci gaba a cikin wannan al'umma. Abu na gaba na ƙarshe, wa shawara wa gwamnati: kada ki wasa da malamai rabbaniyun, ba 'yan cuwa-cuwa ba. A nemi malamai na Allah, kuma su ba kuɗi ba ake bayarwa. Ina takaicin cewa wai dole sai an ɗauko kuɗi an ba malamai su yi addu'a. Wannan kuskure ne wallahi, ba inda za ta zuwa. Muddin ana son ayi addu'a Allah ya karɓa, to shine malamai su gyara zuciyarsu. Kowane malami, je ka nemi sana'a, yi ma ƙasar ka addu'a, wajibi ne, ba sai an biya ka ba. Kuma ba dole ba sai malamai kaɗai. Akwai mutane da za su zo su ta addu'a wanda ba a lokacin da daraja da kima da mutunci, amma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala manyan mutane ne, mutane masu daraja da kima. Ire-iren waɗannan bayin Allah, a nemi alfarmar addu'a a wajensu. Kuma kowa ya sanya a ransa cewa wannan ƙasar fa wajibi ne, dole ka mata addu'a, wajibi ne wallahi. Domin idan babu zaman lafiya ba zuwa sallar juma'a, idan ba zaman lafiya ba tafiya kasuwa, idan ba zaman lafiya ba tafiya ofis, idan ba zaman lafiya ba abin da zai faru a duniya. Daga tunda mun san da haka, wajibi ne mu rungume abin da Allah ya jarrabe mu da shi da hannu bi, mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mu roƙe sa sassauci cikin al'amura na rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama hannayen shugaban zuwa ga abin da yake daidai. Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda yake nufin wannan ƙasa da sharri, Allah ka san sa, Allah ka san inda yake, Allah ka san manufarsa, Allah ka darkake sa darkake ta dace da shi. Ya Allah, muna addu'a da duk wanda yake neman kawo tarnaki da tangadi cikin wannan ƙasar, Allah, a duk inda yake, a ko ina yake, Allah bai gagare ka ba. Allah, mun danka al'amarinsa zuwa ga hannunka. Allah, kai masa abin da ya dace. Jami'an tsaron mu kuma FDS, Allah subhanahu wataala ka karfafe su, Allah ka ba su nasara akan makiya, Allah ka ba su nasara akan makiya, Allah ka ba su nasara akan makiya. Ya Allah, duk wanda zai kawo musu tarnaki, Allah ka gudda musu cikin al'amari na rayuwa. Allahumma hfaz watanana aminan, Allahumma ja'al watanana Niger aminan mutma'inna, wa adim alaina ni'mat al-amn wal aman wa raghda 'aishi, واحفظ قيادتنا وشعبها من كل شر ومكر. اللهم اجعل نيجر حصنا معينا وبلدا مباركا آمنا، وأبعد عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وانصر اللهم جنود النيجر وسدد رميهم. اللهم إنا نستودعك أرضنا وأهلنا فارعهم بعينك التي لا تنام. ربنا اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد نيجر بسوء فرد كيده في نحره، واجعل تدميره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم وفق قيادتنا لما تحب وترضى، وأعنهم على القيادة بالنزاهة والرحمة. اللهم احفظ بلدنا نيجر وسائر بلاد المسلمين من كل سوء ومكر يا ذا المن والفضل والإحسان. اللهم أدم تألفنا ورسخ تمسكنا وبارك نهضتنا يا ذا المن والفضل والإحسان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.